نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 5 ga watan 4, shekara na huɗu ko 4 ga watan 4. Yau muna 4 ga watan 4, shekara ta 1442, hijirar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina, wadda aka dace ta yi daidai da 20 ga watan 11, shekara ta 2020. A wannan makaranta ta Ihya'us Sunna mai masaukin bakin wannan karatun da ake gabatarwa a dukkan safiyar ranar Juma'a, wanda ƙungiyar Nisa'u Sunna ta ɗauki nauyin gabatarwa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki sanya mana albarka a cikin abin da muke karantawa, ya taimake mu da mu da ku mu aiki da abin da yake cikin wannan littafi mai albarka, wanda aka sa wa suna Arba'una Hadithan fi Manaqibi Ummahatul Mu'minina radiyallahu anhunna. Hadisai guda 40 da aka tattaro bayanai dangane da takaitattun tarihi na matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyayen muminai, wanda babban malami Sheikh Shu'aibu Salih ya ainihin wallafa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya masa albarka kuma ya bashi lada, ya sa mu tarayya a ci gaba da. A yau za mu tashi a shafi na 37. Za mu shiga bayani dangane da Zainab insha Allah. Aka ce tarjamatun mujizatun li ummul mu'minina Zainab binti Jahsh radiyallahu anha. Takaitaccen tarihin Zainab binti Jahashin, Allah madaukakin sarki ya kara mata yadda. Aka ce ismuha wa nasabuha radiyallahu anha, sunanta na asali da kuma nasabarta, Allah madaukakin sarki ya kara mata yadda. Aka ce Zainab bintu Jahashin bin Riyabin ummul mu'minina. Aka ce sunanta Zainab, ya ce a gurin Jahash, shi kuma ɗan gidan Riyabin, kuma uwa ce a gurin muminai. Wa bunatu ammati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce a gurin gwaggon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ummuha, mahaifiyarta wadda take gwaggo a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce Umaymatu bintu Abdul Muttalib bin Hashim. Su da haka mahaifiyarta suna da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta gurin dangantaka ta jini. Manzilatuha radiyallahu anha, matsayinta, darajojinta, Allah madaukakin sarki ya kara mata yadda. A taƙaice sai aka ce hiya minal muhajiratul awwal, tana daga cikin waɗanda suka yi hijira ta farko. Wa kanat min sadatin nisa'i dinan, ta kasance daga cikin manya-manyan mata waɗanda suke ma'abauta addini, masu mukami a ɓangaren addini. To wannan Zainab ɗin tana daga cikin su, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yadda. Wa wara'a, mace ce wadda take mai tsantsani, mace ce mai taka tsantsan. Watan kalmar taka tsantsan siffa ce ta kamala, ya kasance kana yin taka tsantsan akan komai, a maganarka, a aikinka, da dukkan sauran abin da ya shafi mu'amalat ɗinka. Ta kasance mace ce mai taka tsantsan. Wajudan, mace ce mai yawan sadaka. Ma'aruf wa ma'arufan, mace ce mai yawan aikata aiki na alkhairi. Wannan yana daga cikin siffofin da Allah ya ƙara mata yadda. Na farko dai gata da kyauta, gatar taka tsantsan, ga tana daga cikin waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya azurta da hidimta wa addini. Ma'arufan, mace ce ma'abauciyar aiki na alkhairi, mana duk wani aiki na alkhairi za ka samu tana daga cikin sahun gaba-gaba. Haka ake so kowane musulmi ya masa shaida cewar akwai wata katafare gudunmawa da yake bayarwa dangane da abin da ya shafi addinin musulunci, wanda in an wayi gari babu shi sai an gane babu shi. Jama'a kun gane? Na'am. Aka ce kanat taqul, ta kasance tana cewa inna Allaha ankahani fis sama, lalle Allah ne ya aurar da ni tun a can saman bakwai. Allahu akbar.
Wato yana daga cikin abin da take alfahari da shi, take godiya ga Allah, Allah ya ɗaura aurenta a sama. Kowace daga cikin matan Annabi a ƙasa aka tattauna da waliyanta, aka tattauna hidimar ɗaura aurenta, amma ita Allah shine waliyinta. Allahu akbar. Na'am, aka ce tazawujin Nabi sallallahu alaihi wasallam biha radiyallahu anha, yadda suka yi aure da ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka ce zawajaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi sanati kamsin min al-hijra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta bayan shekara 5 da yin hijira. Wa kanat qablahu inda Zaid bin al-Haritha, ta kasance kafin ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata ce a gurin Zaid dan Haris. Fa talaqaha, sai ya sake ta. Wa kana alladhi dhakarahu Allah dhakara Allah ta'ala fil Qur'an, ya kasance shi wannan tsohon mijin nata shine sahabi ƙwaya ɗaya tal da Allah ya ambaci sunan shi a cikin Alqur'ani. Za ka Zaidu shi kadai Allah madaukakin sarki ya ambata sunan shi kai tsaye cikin Qur'ani, to shine tsohon mijinta. Yaya aka yi sake ta? Yaya kuma aka yi aure ta? Wala Allah za mu ji bayani a gaba insha Allah. Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin Qur'ani ya ce falamma qada zaidun minha waqaran zawwajnakaha. Allahu akbar. Kaji inda Allah ya ambaci sunan shi a cikin Qur'ani. Sai lokacin da zamanta ya ƙare da Zaidu ya sake ta, zawwajnakaha, sai muka aura maka ita. Domin a cikin sha'anin wannan auren akwai waɗansu ababe ababen ban al'ajabi wanda ilimi da dogaro ga Allah shi kaɗai zai warware shi. Na'am, faɗallaƙaha, sai ya sake ta shi Zaid. Wanqadat iddataha, ta kammala iddata. Tazawwaja Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsirar amincin Allah su tabbata a gare shi ya aure ta. Tazawwaja annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya aure ta. Fakanat tafkharu ala azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam, ta kasance tana wa matan annabi sallallahu alaihi wasallam alfahari. Wani irin alfahari? Ta kulu, tana cewa zawwajani Allah min rasulihi, Allah ya aurar wa manzansa da ni, wa zawwaju kunna a ƙaribi kunna, ko kuma makusantanku ne suka aurar da ku ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata kaga iyayensu su suka aurar da su ga manzan Allah, ita kuma Allah shine ya aurar da ita da kanshi. To tana wa matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam alfahari da wannan baiwa da Allah madaukakin sarki ya mata. Abin da zai burge ka, su matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka dan goranta wa junansu kaɗan, amma da abin da ya halasta. Kowace in aka zo ɓangaren ta zaka ji akwai abin da take takama da shi sama da na ɗaya. So ita wannan abin takamarta yana daga ciki shine Allah ya ɗaura aurenta daga sama. Kowace daga cikin matan Annabi waliyanta su ne iyayenta ko? To ita kuma Allah shine waliyinta. Allahu akbar. Lalle madalla da samun waliyi irin wannan, kuma duk duniya ita kaɗai ta samu wannan falalar. Kun gane ko? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kenan babu laifi in Allah ya maka wata baiwa ka rinka ba da labarin ta. Domin hadisi ya tabbata Annabi ke cewa ta haddith bi ni'matillahi shukran. Ka rinka ba da labari na ni'ima idan Allah ya ma, to tamkar kana gode masa ne. Ka ce kai ni Allah ya hore min, ai in dai karatu ne in Allah da an zo an faɗa nake haddacewa. Wannan ba zai zama alfahari na garadi ba, alfahari ne na godiya ga Allah madaukakin sarki. Ko kuma kai ni Allah ya taimake ni gaskiya, in dai na kasa kaza sai na siyar, wannan godiya ce ga Allah madaukakin sarki. Ko kuma kai Allah ya taimake ni, ni dai zai wuya ka ga na nemi kaza ban samu ba. Duka wannan godiya ce kake yi, kuma godiya ce ta ibada. Ko kun fahimta? Ba ka zo ka buji ƙirji ka ce tab to mu din na wasa ne, ha ba har akwai wani karatu za kwakwalwar mu ta kasa ɗauka, ai ba banza ba. To wannan kayi alfahari mummuna ke. Amma in kai babi na godiya ga Allah madaukakin sarki irin wannan kana ba da labari kamar kana gode masa. Kuma abu mafi wahala shine dan adam baya iya ba da labarin ni'imar Allah, sai dai azabar Allah. Ko ba haka ba ne? Ba shi yasa aka sace kai zai ka ana cewa bara tafi bana, bara tafi bana. Zai wuya a cikin mutane ka samu wani ya ce bana tafi bara. Na rantse da Allah duk wanda ya ɗabi'antu akan bara tafi bana haka zai ta tafiya har ya mutu bara tafi bana. Ni dai bana tafi bara, kuma baɗi ma in Allah da za ta fi bana in Allah ya kai da rayuwa. Shikenan kawai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka kullum a rinka godewa Allah kuma a ba da labarin ni'ima in yi. Akwai wanda zai kullum ciwo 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 ciwo, in ya samu lafiya baya ba da labari kuma. Cika alhamdulillah bana dai jikinmu alhamdulillah babu damuwa bana. Zai wuya ka ji sai kai bana ciwo kan sun yi yawa, bana sun yi yawa, bana sun yi yawa, ko ba haka ba ne? So dan haka a rinka ba da labarin ni'imar Allah, ba a rinka ba da labarin jarabtar da Allah madaukakin sarki ba kadai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am, sai aka ce Awwalu nisa'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wafat, ita ce farkon matar da ta fara mutuwa daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan shi. Jama'a ko kun gane? Ma'ana bayan annabi ya rasu, ai tun yana raye Khadija ta rasu ko? So bayan ya rasu ba a samu wata mata ta fara bin shi ba sai ita wannan baiwar Allah, ita sai Zainab din, wadda Allah ya ɗauro aurenta daga sama. Wafatuha radiyallahu anha, a aurenta Allah madauka rasuwarta Allah ya kara mata yadda. Tuwfiyat fi sanati 20, ta rasu bayan hijira da shekara 20. Wa salla alaiha Umar, Umar ne ya mata ainihin sallah. Wa dufinat bil baqi'a, an binne ta a wata makabarta da kiranta Baqi'a radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda. Al hadithul walidatu fi manaqib ummul mu'minina, wasu hadisai takaitattu da za su yi bayani dangane da darajoji na uwar muminai. Na'am, al-hadisin rabi' wal 20, hadithi na 24, an Aisha radiyallahu anha, an same shi daga nan Aisha, Allah ya kara mata yadda. Min hadithun dawilin, daga hadithin nan mai tsawo, wa fihi, wanda a cikinsa aka samu, fa arsala azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam Zainab binta Jahash. Watan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun aiki Zainab yar Jahash. Zaujin nabi sallallahu alaihi wasallam, matar manzon Allah tsira da aminci su kara tabbata a gare shi. Wa hiya allati kanat tusamini min hunna fil manzilati inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha ta ce wannan matar ta kasance ita ce wadda ta fi yin takara da ni a gurin matsayi a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ita ce za ta ba da labari yanzu a kanta. Watan wani abin lura a nan, a karatun baya a lokacin kissar Hafsat mun ƙara samu dai Nana Aisha ta ce ita ce wadda ta yi takara da ita. To wancan a gurin sha'anin zamantakewar aure ne. A nan kuma in dai gasa ce tsakanin Aisha da ainihin game da matsayi, to Nana Aisha ta ce bawar ta yi gasa da ni kamar wannan baiwar Allah, mun dace da ita sosai a gurin matsayoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce walam ara imra'atan qattun khairun fid dini min Zainab. Allahu akbar. Kun ji abin da ta faɗa a baya fa da farko, ta ce bata taba ganin wata mata da take gasa da ita gurin matsayi a gurin manzon Allah sallallahu alaihi kamar wannan Zainab. Sannan haka kuma bata taba ganin wata mata ma'abociya addini ba kamar ta. Kenan matsalar ka da mutum baya hana ka faɗi alkhairinsa. Duk yadda ka kai da matsala tsakanin kai da shi, idan alkhairin sai zo ka faɗa, wannan shine cikar adalci. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yana daga cikin mafi alkhairin girman sadaka ka faɗi alkhairin mutum a inda baya nan, kuma koda kana da matsala da shi. So da haka sai ta ce ba taɓa ganin wata mata ma abocin addini ba kamar Zainab. Wa atqa lillah, ta ce ba taɓa ganin wata mata ko mai tsoron Allah irin ta ba. Wa asdaqa hadithan, ba taɓa ganin mace mai gaskiya ba wadda inda za ta faɗi kalma gaskiya ta faɗa ba kamar ta. Wa awsala lirrahimi, ba ta taɓa ganin kuma mace mai ainihin sadar da zumunci ba irin ta. Jama'a, wannan shine adalci na mutanen kirki kenan. Duk yadda ka kai da matsala tsakanin kai da su, to insha Allah in suka zo magana akan ka za su faɗi adalci akan ka, za su faɗi abin da yake haka akan ka. Watan ko da arne ne wanda ba ku da alaka da shi ta addini, to idan ka zo za ka yi magana a kansa, to ka yi ƙoƙari ka yi magana ta adalci, ka faɗi kaza a kan shi. Jama'a ko kun gane? Saboda haka a ƙa'ida kun dai ji abin da ainihin wannan baiwar Allah ta faɗa. Na'am, wa azama sadaqatan, mace ce mai yawan sadaka, ma'ana za ta sadaka takan yi babbar sadaka. Wa ashadda ibtizalan li nafsiha fil amali alladhi tusaddiqu ne na ga sata tusaddiqu bihi. Tace mace ce wadda take mai sadaukar da kanta a cikin aikin da ake yin sadaka da shi. Ma'ana mace ce mai ƙoƙarin sadaukar da kanta in dai a cikin sha'ani ne na abin da ya shafi sadaka. Wa taqrabu bihi ila Allah, a cikin aikin da ake neman kusanci a gurin Allah ta'ala. Jama'a kun gane? Akhrajahu Muslim, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Ma'ana nan tana ta faɗin kwalitin abokiyar zaman ta kenan ko? Saboda ke ma babu laifi idan ta haɗa ki faɗi alkhairin abokiyar zaman ki, ki ce tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza. Kar ya kasance kullun sharrin za a faɗa. Jama'a kun gane? Na'am. الحديث 25، حديثنا 25، عن عائشة رضي الله عنها، an samo shi daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Fi hadithul ifki, A cikin hadisin nan da aka yi na Aisha kazafi, kun gane, aka mata kazafin zina. Wa fihi, a cikin hadisin, qalat radiyallahu anha, tace Allah ya kara mata yadda, wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sa'ala Zainab binta Jahash. Watan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Zainab, ita wannan bayar da muke karanta kissarta, an amri, game da al'amari na injina na Aisha. Watan lokacin da aka mata kazafin zina, sai annabi ya kirawo wanda ake kira kishiya misali ko abokiyar zamanta. Watan jama'a, kaga ba kowace abokiyar zama mace za ta yi faɗin alkhairin abokiyar zamanta a lokacin da miji yake buƙatar neman shaida daga gare ta. Sai kira Zainab, sai ya ce mata, ya tambaye ta, faqala, sai ya ce mata, faqala li Zainab, sai ya ce Zainab, ma za alimti aw ra'aiti, shin me kika sani game da abin da ake faɗi akan Aisha cewa ta yi zina, ko kuma ya kike ganin wannan al'amari na Aisha da ake faɗin cewa ta yi zina? In wata matsiya ta ce wani mata kirki, sai ta ce, a to da ba na gaya maka ba kaza ce. Faqalat, sai ta ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ahami sam'i wa basari, ni ina ƙoƙarin kiyaye ji na da ganina, wallahi na rantse da Allah, ma alimtu illa khairan, ban san komai akan Aisha ban ba alkhairi ba. Yanzu kaga ashe annan bata goyi bayan masu yi wa abokiyar zaman ta kasafi ba, sabanin waɗansu daga cikin yanzu nema suke su samo gazawar abokan zamansu domin su tallata shi wa mijin, domin su tallata shi wa duniya. Amma sai ta ce, ya Rasulullah, ni ina kiyaye jina, ina kiyaye ganina, na rantse maka da Allah ban san komai akan Aisha ba sai alkhairi. Allahu akbar. So wannan jama'a shine mafi girman adalcin magana, ka yi magana ta gaskiya akan mutum ko da akwai wata matsala tsakanin kai da shi. Domin da aka zo aka tambayi abokiyar zamanta, da sai ta ce, ya Rasulullahi, eh, koda bata, in ta ga dama sai ta ce, to ni dai ba zan ce komai ba, kaga shi ba alamu ne na tayar da kenan. Amma sai ta ce, ya Rasulullahi, ina kiyaye jina, ina kiyaye ganina, na rantsi da Allah ban san komai game da Nana Aisha ba sai alkhairi. Qalat Aisha, Aisha ta ce, wa hiya allati kanat tusanini min azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce a hakan fa ita ce wadda take takara da ni game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kun ji abin da ta faɗa a kaina. Yanzu Aisha tana koya mana ladabin magana kenan. Duk wanda zai yi magana akan mutum, to kai iya bakin ƙoƙarin ka gurin ganin ka faɗi gaskiya akan shi, ko da akwai wata matsala tsakanin kai da shi. Ta ce fa asamaha Allah bil war'i, sai Allah ya taimake ta da taka tsantsan, ya sa ta faɗi gaskiya a kaina. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Al-hadith sadis wal 20, hadisi na 26, an Anas radiyallahu anhu qala, an karɓo hadisin daga Anas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda. Qala, yace, lamma nazalat hazihi al-aya, lokacin da wannan aya ta sauka, fi Zainaba bint Jahashin, game da Zainab yar Jahash, falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha, a lokacin da Zaidu zamansa ya ƙare ya sake ta, sai muka aura ma ita. Qala, ya ce, kanat tafkharu ala azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam, taqul, ta kasance tana alfahari game da matan manzon Allah sallam, tana cewa, zawwaja kunna ahlu kunna, iyalanku ne suka aurar da ku, wa zawwajani Allah min fawqi sab'i samawatin, ni kuma Allah ya aurar da ni a can saman bakwai. To jama'a, ku saurara ku ji wannan gabar da kyau. Na farko, Zaidin nan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ko? Sannan miji ne ga wannan baiwar Allah Zainab ko? Sannan kuma ya sake ta ba mutuwa yayi ba, kuma annabi ya aure ta ko? Wani yake nuna mana akwai halasci ko babu? To kun san abin da zai baku mamaki? Annabi auren wannan matar ya mai nauyi, saboda shi ne mai yin sulhu tsakanin shi da ita. Idan Zaidu ya kwaso wutar shi sai zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, zan saki wanci. Sai annabi ya ce, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Kullum ya zo na lallasa shi, kullum yana lallashin shi. Ran nan da abin ya haɗo su kawai sai danna mata saki, bai zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya sake ta sai ya zo gurin manzon Allah sai ya ce, ya Rasulullah, yau fa na saki wanci. Suke na sai annabi ce, to kaga mai faruwa ta riga ta faru, ka kasa haƙuri kuma gashi ka sake ta.
Ana nan sai Allah ya turo mala'ika Jibrila ya ce ka je ka gaya wa annabi ba ma ya auri Zainab ba, mun aura masa ita. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam aka sanar da shi an ɗaura aurensa da wannan baiwar Allah, annabi abin ya masa nauyi har ya kasa gaya wa kowa. Yana ta kai komo, yana ta kai komo, har sai da Allah maɗaukakin sarki saukar da wahayi dangane da wannan al'amari, ya ce ka fito ka bayyanar da wannan al'amari da ya faru na aurenka da wanci. Bayan nan har Allah maɗaukakin sarki ya zo saukar da wannan ayar, yake gaya masa mun aura maka ita. Falamma qada zaidun minha wabaran zawwajnakaha. Lokacin da Zaidu ya saki ita wannan bayar Allah, mun aura maka ita. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Ashe a nan gurin akwai halasci kenan. Me ya dalili, me ya kai ya komo har Allah madaukakin sarki kulla aure tsakanin manzon Allah da wannan bayar Allah? Ba wanda ya sani sai shi. Kuma Allah al'amarin shi cike yake da hikimomi masu yawa. Zaidu ya zargi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zarge shi, sahabbai sun zarge shi. To wannan shine ake kira halas. Allah yakan saukar da wani hukunci akan annabi ko da zai masa nauyi dan a nuna mutane halascin al'amarin. Idan irin wannan al'amarin ya faru, ka iya samun an ce kaci, amma wanda za a ce an ce kaci a kan shi kawai abu guda biyu ke nema. Na farko, abin da ya sunan shi halas, shikenan Allah ya halasta masa, shikenan. Mai surutu ko ka yi surutu ko kar ka yi surutu akan irin wannan al'amarin kafin ya faru akan wanda kake surutu akan shi, ya faru akan fiye halitta mai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya auri matar ɗalibinsa kuma shine mai sulhu tsakanin shi da ita. Allah ya haka dan ya buɗe mana ƙofar halassi. So idan abu ya faru na halassi, waɗansu kan yi amfani da dama su saka maganganu na adalci, waɗansu kan yi amfani da dama su saka maganganun rashin adalci. Ba mamaki a samu waɗansu su ce a annabi daman yana son ta tun farko ma. Ba mamaki ma su ce annabi shi yasa ya sake ta dan ya aura. Ba mamaki wasu ce annabi shi ya kashe mata aure dan ya aura. To kuma dai menene, Allah ya saukar da wahayi an cewa annabi halasi. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ba annabi kaɗai aka ba wannan damar ta halassin ba, an baiwa dukkan sauran ɗan adam kuma halassin haka. To tunda Allah ya halasta ka kuma ya zaka yi? Zaka zo ka haramta ne? Abinda Allah madaukakin sarki ya kaddara akwai mai janye shi? To tunda Allah madaukakin sarki ya halasta kuma ya kaddara, to duk surutun ka da hane ka akwai abin da za ta hana? Babu abin da za ta hana. Ka ji tsoron Allah, ka faɗi abin da in an tashe ka gaba ga Allah kana da dalilin da za ka kare kanka. Idan ka kuskura ka yada wata magana mummuna akan wani abu kwatankwacin irin wannan, na rantse maka da Allah sai ka yi nadama. Dole sai ka yi nadama gaba ga Allah ranar kiyama. Sai Allah ya turke ka, ya tambaye ka akan wane, sai kai tsuru tsuru ka rasa amsar da zaka bayar. Shi kuma Ubangiji subhanahu wataala sai ya kwaso ladan ka sai ya ba wancan. Saboda ƴan uwa, duk abin da za ku faɗa, ku faɗa alkhairi. Kuma kun ga sha'anin aure ba wanda ya san shi sai wanda ya auren. Da ka ce da ka ce ba wanda ya san komai, Allah kaɗai ya san komai sai wanda ya ga dama ya sanar. Su da ƴan uwa, muna gaya muku irin wannan sunan shi halas. Sannan idan halas ya faru, kai ƙoƙari ka faɗa alkhairi dan kada wani abu ya zo ya faɗo ka rasa amsa da zaka ba Allah ranar kiyama. Tarjamatun mu'jizatun li ummul mu'minina Juwairiya bintu Harith radiyallahu anha. Takaitaccen tarihin Juwairiya, mun kammala na Zainab kenan. Takaitaccen tarihin Juwairiya yar Harith, Allah madaukakin sarki ya kara mata yadda. Ismuha wa nasabuha radiyallahu anha, sunanta da nasabarta Allah ya kara mata yadda. Juwairiyatu ummul mu'minina bintul Harith. Juwairiya uwa ce gurin muminai kuma ya ce a gurin Harith. Bina Abi Dirar al-Mustalqiyatun, haka ne ko? Wannan nasaba ce. Manzilatuha radiyallahu anha, matsayinta Allah madaukakin sarki kara mata yadda. Kanat radiyallahu anha, ta kasance Allah ya kara mata yadda, kasiratu salati wa tasbih, tana yawaita salati, tana yawaita tasbihi.
Rawa Imamu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi rahimahullah, Allah ya masa rahama, fi sahihihi, a cikin littafinsa Sahihu Muslim, an Ibn Abbas, daga almajirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbas, wanda ya fi kowa iya ilimin tafsirin Alqur'ani mai girma a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. An Juwairiya, daga Juwairiya aka samu wannan hadisi, tace anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kharaja min indiha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita daga gurinta. Kun gane ko? Bukuratan, da sassafe, hina sallar subh, a lokacin sallar asbahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ya batta a cikin gida. Wa hiya fi masjidiha, tana cikin masallacinta. Wane ne masallacinta? Ana nufin gurin sallarta. Masjidiha a nan gurin take zama ta sallah, ya fita ya batta a gurin. Thumma raja'a, sannan sai ya dawo, ba da an adha, bayan ya yi ainihin salatu duha ma, an yi sallah asuba, gari ya waye, ya yi salatu duha. Wa hiya jalisatun, tana nan a zaune a gurin tana salati da tasbihi. Ita ma'abauciyar tasbihi ce, ma'abauciyar salati ce. Sannan wannan al'amarin take kai kowace mace ce ta ɗoro a kai ka gani. Na farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya sallar asubahi sai ya zauna a wannan gurin yana zikiri har gari ya waye, ma'ana alfijir ya keto, wannan hantsin ya fara bullowa, yana gurin yana zikirin Allah ta'ala, sai ya tashi ya lafiya raka'a biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce za a bashi lada na kamar wanda ya aikin hajji da umara. Allahu akbar. Shi ma tama tama inji manzon Allah, ladan aikin hajji da umara din ma cikakke. Da haka kowa ya ga dama nan za shi hajji. Tunda da hajjin ba lada ake nema, in baka samu kuɗin tafiya ba ga inda ake zuwa hajji a Bagas, za ka samu lada na irin wanda ya aikin hajji da umara. Mafi karanci in ba za ka iya kullum ba, duk sati don Allah ki daure ki wannan zaman. Kuma bari ki ji wannan zikirin da zaki zauna ki ya halasta kina yin shi kina wani abun na magana, ba za ki tsit ba ne a ce a'a. Misali kina cikin zikirin kina da zuciya ce wane dala yi kaza, ki ci gaba tasbihin ki. Abinda ake so ki zauna a gurin kina zikiri har wannan abun ya keto, ki tashi ki nafila raka'a biyu. Idan alwalarki ba ta zama za ta kare, ba za ki samu damar nafila lokacin da kike kammala zikirin a kawo miki buta ko ki tashi ki je ki alwala ki zo ki wannan nafila raka'a biyu, kin dace da wannan ladan insha Allah. Mafi karanci ba za ki iya kullum ba, duk sati ki, kin ga duk sati za ki je hajji da umara kenan. Kun gane? In ba za ki yi da sati ba ko duk wata, ki dai daure a rayuwarki a ce kin je hajji kin je umara, bai ki samu kuɗin tafiya ta jirgi ba. Su da haka wannan zikirin na bayan asbahi yana da matuƙar daraja da falala sosai, don haka a riƙe shi. Eh to lokacin da ke yana caccanzawa, wani lokacin yanzu a taƙaice mu ce muna sallah ana farawa da 20 misali, a ce a kammala ta kamar da rabi da minti 5. To yanzu duk inda ka zauna ka zauna ka zauna ka zauna, insha Allahu duk inda ya kai zuwa 7 misali, zuwa 7, don Allah da wannan lokacin ya bayyana. Kai ko ba kai 7 ko 7 sarakwata ne, Allah da lokacin ya bayyana, za ka yi tashi kai wannan nafila raka a guda biyu. To abin tambaya a nan, wannan nafilar da za ka yi tana a mazauni da matsayi ne irin na salatu duha ko kuma ita daban waccan daban? Za mu ji bayani a gaba insha Allah. Na'am. Na'am, aka ce tazawujin Nabi sallallahu alaihi wasallam biha radiyallahu anha, yadda suka yi aure da ma'aikin Allah alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am, aka ce sabaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi gazwati Banil Mustaliq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yantar da ita lokacin da aka gwabza yaƙi na Banu Mustaliq. Wa inda ma qusmat maghanimu, to ban sani ba ko sun samu tafin iro. A lokacin da aka raba ganimar da aka samu a yaƙin, waqa'at juwairiyatu fi sahami li Thabiti bin Qais bin Shammas ko. To lokacin da aka yi wata ita kenan baiwa ce asali wannan juwairiyar, an je yaƙi ne aka samo ta a ganima. Lokacin da aka raba ganima sai ta faɗo a ganimar wani sahabi manzon Allah sallallahu da ake kira suna Thabit. Kun gane? Na'am. Fakatabtuhu ala nafsiha, sai wannan mai gidan nata wanda ta faɗo a cikin ganimarsa sai ya ce mata to ki zo ki zauna ki ɗauki abin rubutu ki rubuta a takarda cewar nan da lokaci kaza kin yanci kin zama ya, kin tashi daga baiwa, ko kuma in kika kawo adadin dukiya kaza to kin tashi daga ainihin baiwa. Kun san ana haka, in kana da bawa sai ka ce masa to kai bawan nan nawa Ka yi ƙoƙari ka tara mun 100,000. In ka tara mun 100,000, daga lokacin ka zama ɗa, ka tashi daga bawa, ka sami yancin kanka kenan. To ita ta zo a baiwa, sai suka yi agreement da ita da mai gidanta, ya ce ki tara mun kaza, in kika kai wannan gaci to zan yanta ki. To ita kuma ta iya rubutu, ta rubuta wannan alƙawarin da kanta. Wa kanat imra'atan jamilatun jamilatan, kuma ta kasance mace ce mai kyau, kyakkyawar mace ce. Imra'atan jamilatan, mace ce kyakkyawa. To fatat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tasta'inuhu fi kitabatiha, ta zo gurin shi tana roƙon shi, tana neman taimakon shi game da wancan alƙawarin da ta yi na rubutu. Ma'ana tana neman yaya za a yi ta samu abin da za ta cika wannan alƙawarin da ta ɗauka. Falamma dakalat ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qalat, lokacin da ta shiga gurin manzon Allah tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, sai ta ce ana Juwairiyatu bintul Harith, ni ce Juwairiya yar Harith, sayyidi qaumihi, yar gidan Haris, shugaban al'ummarsa. Wa qad asabani min al-bala'i ma lam yakhfa alayka, tace haƙiƙa Allah ya zarce ni da wani bala'i wanda ka san shi, sananne ne a gurin ka, ma'ana bai buyan maka ba. Wani bala'i take nufi? Ta zo a ƙangin bauta, ita baiwa ce. Kun gane? Ta ce wa qad katabtu, haƙiƙa na yi alƙawari kuma na rubuta shi. Fa inni, ka taimake ni. Fa qala, sai ce aw khairun min zalika, babu wani abu da yafi wannan zama alkhairi na abin da kika zo nema? Ashe ba akwai abin da yafi shi zama alkhairi ba? Sai ya ce uaddi anki kitabataki wa atazawwajuki. Ya ce to zan cika miki wancan alƙawarin da kika ɗauka ya rubutacce, zan biya miki wannan abin da aka ɗora miki, amma zan aure ki, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga daga zuwa neman fatawa nan ma an yi aure kenan. Kenan in wani malami ya zo ya aure ta ɗalibar shi, shi ma ya halasta kenan. Wata matar shi ba za ta zo ta ce ah ai matsiyaciya, tun da na ga tana zuwa gurin shi na ce to in ba za ba sai an yi aikakkiya. Shin ba an yi yayi halas. Wani malami ya taɓa zuwa, wata ta zo ta musulunta a gurin shi sai ya aure ta. Wata ta ƙara zuwa ta musulunta sai ya aure ta. Wata ta ƙara zuwa ta musulunta, matar da ta zo baya nan ta ce fita ki ban min gida matsiyaciya, a musulunta da ke kuma aure ki. Akwai wata mata da sai da ta hana mata zuwa neman fatawa gurin mijinta. Akwai wani malami wallahi a nan ƙasar, shahararren mutum ne, da zan faɗi sunan shi za a san shi. Matar shi sai da ta sa shi idan mace ta zo gurin shi ko dai neman wata biyan buƙata ko wani abu, sai dai ya ɗaga kai sama, ba zai kalli matar ba. Wani shahararren bawan Allah ne, ƙari ne na Ƙur'ani, sai sa su kallon sama. To gashi ta zo neman fatawa, ga kuma abin da annabi ya ce mata, zan yanta ki amma zan aure ki. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Da Allah dan buɗa mishi sai wuce. A wuce wuce nan, bismillah bismillah. A ƙarso nan, ƙarso zagaya dan ka san ka zo na. Jama'a kun gane ko? Sai annabi ya ce zan aure ki. Me ta ce to? Faqalat, sai ta ce na'am ya rasulullah, eh na yadda. Fa fa'ala rasulullah sallallahu, sai kuma annabi aikata ka. Kun san a gaban wa aka yi wannan maganar kuwa? Aisha tana gurin, za ku ji bayani a gaba. Wafatuha radiyallahu anha, mutuwar ta Allah ya kara mata yadda. Tuwfiyat sanata 56, ta rasu tana yar shekara 56. Wa kana umruha 70 sana, ta shekarunta sun kasance 70 ne, radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda. Alal arjih, azance a kauli rajihi cewa shekarar ta 70. Wa salla alaiha Marwan bin al-Hakam, Marwan dan Hakam shine ya mata sallah, amirul Madina, lokacin shine gwamnan Madina. Wa dufinat bil Baqi, kuma an binne ta a wancan makabarta. Kun za ku ji matan annabi duk ana ake ta binne su, ana ake ta binne su. Na'am. Al hadithul waridatu fi manaqib ummul mu'minina Juwairiya bintul Haris radiyallahu anha. Hadisai takaitattu da su bayani dangane da darajojin Juwairiya, Allah ya kara mata yadda. Ana Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha, nan ma daga Aisha aka samu, Allah ya kara mata yadda. Qalat, tace lamma qasama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Lokacin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya raba ganimar da aka samu a yaƙin da aka je. Sabaya Banil Mustaliq, sai aka yanta ta daga yaƙin da aka yi na Banul Mustaliq. Waqa'at Juwairiyatu bintul Harith fi sahami li Thabit bin Qais bin Shammas. Lokacin da aka raba wannan ganima, kun gane ko, sai ta faɗo a ganimar Thabit, aw li ibn ammihi, li ibn ammin lahu, ko kuma ta faɗa a ganimar ɗan amminsa. Wa katabtuhu ala nafsiha, da kanta sai ta zauna ta rubuta agreement. Wa kanat imra'atan hulwatan, mace ce mai daɗin zama, ita ce hulwa, kun gane ko? Malahatan, mace ce wadda take mai ɗaukar hankali, tana da saurin sako. La yaraha ahadun illa akhazat bi nafsihi, ba ɗa namijin da zai ganta ba sai ta ɗauki hankalinsa. Fa'atat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta zo gurin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, tasta'inuhu fi kitabiha, da ya taimake ta game da wancan alƙawarin da ta rubuta. Qalat, sai ta ce, fa wallahi, na rantse da Allah, ma huwa illa an ra'aituha alal babi hujrati. Kun ji abin da Aisha ta ce, ku ji maganar da Aisha ta faɗa lokacin da ta zo ashe neman wannan ƙarar. Aisha tana gurin. Aisha ta ce, fa wallahi, na rantse da Allah, ma huwa illa an ra'aituha alal babi hujrati. Ta ce ban tashi ankara ba, kawai sai na ga ainihin wannan Juwairiyar a ƙofar ɗakina. Ta ce tun da na ganta fakari hituwa, kawai sai na je na jin haushinta. Ta san wani abu zai faru kenan. Watan ga mata ta zo neman fatawa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana ganin ta, kaga da ta tashi ganin ta kenan da wuri, da ba za ta bari ta shigo ba kenan. Ta ce ban tashi ankara ba, kawai sai na ganta a ƙofar ɗakina. Ina ganin ta a ƙofar ɗakina, ta ce sai na ji ina kinta. Ta ce fa aradtu annahu sayara minha ma ra'aitu. Ta ce wallahi sai na ji a raina cewa kai, akwai dai abin da na gani shi ma annabi zai gani a tattare da ita. Eh, mana da amma mace ce kyakkyawa, mace ce mai kaza mai kaza. Ta ce to abin da na gani ɗin nan fa na yi imani da annabi shi ma zai gani, kuma akwai abin da zai faru. Fa dakalat alaihi, sai ta shiga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ta ce, ya Rasulullah, ana Juwairiyatu bintul Harith, ni ce Juwairiya yar Harith bin Abi Dirari, sayyid qaumihi, ni yar gidan Haris ce, shugaban al'ummarsa, wanda a cikin al'ummar da yake shine shugabansu. Wa qad asabani, ko wa qad asabani min al-bala'i ma lam yakhfa alayka. Tace hakika wani bala'i ya same ni wanda na san ka san shi. Na'am. Fa waqatu fi sahami li Thabit bin Qais bin Shammas. Tace na faɗa a cikin rabon Thabit dan Qais, auli ibn ammihi, ko kuma na faɗa cikin rabon dan amminsa. Fa katabtuhu ala nafsi, tace ni da kaina sai na zo na tsara rubutu na alƙawari cewa in na ba da kaza zan intu. Fa ji'tuka, na zo gurinka ya Rasulullah, asta'inuka, in nemi taimakonka, ala kitabi, akan wannan alƙawarin da na ɗauka. Qala, sai manzo Allah ce, fa hal laki fi khairin min dalika? So ba wani abu da ya fiye miki alkhairi sama da haka? Qala, sai ta ce, wa ma huwa ya Rasulullah, menene abin da ya fiye min alkhairi sama da wannan yan tana din? Qala, sai annabi yake cewa, aqdi kitabataki, zan cika, zan biya wannan alƙawari naki, wa ta zawwajuki, ne kuma zan aure ki. Qala, sai ta ce, na'am ya Rasulullah, eh ya ma'aikin Allah. Kun gane? Qala, ya ce, wa qad fa'altu, haka ne, qad fa'altu, sai na aikata haka din. Qalat, sai ta ce, wa kharajal khabaru ila nas, sai labari ya tashi ya dinga yaɗuwa cewar fa manzon Allah ya aurwanci, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zawwaja Zuwairiyatu bintul Haris. Labari ya fara karaɗewa, to annabi ya auri Zuwairiya, annabi ya auri Zuwairiya. Daga zuwa neman fatawa, kun ji kaza, kun ji kaza, kun ji kaza. Ka an daɗe ana dogon magana ko an daɗe ana guzun tsoma jama'a, musamman akan abin da ya shafi aure. Annabin ma ba a bar shi ba sallallahu alaihi wasallam, to kuma sai kai wani ko sai ke wance. Aka yaɗa labari cewar annabi ya auri wance, sai mutane suka ce Ma'ana asharu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, surkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa arsulu ma bi aidihim, su suka dinga tura abin da yake hannunsu gudunmuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi jama'a, sun yi imani da annabi ba zai yi abu da kanshi ba. Sun san wannan alkawari ne, wahayi ne Allah ya masa ya auri wanci, kuma auren ya faɗo annabi sallallahu alaihi wasallam babu labari a tattare da shi. Suka dinga aika masa da gudunmuwa. Manzon Allah yana da sirkai da ya ba su auren ƴaƴan shi. Manzon Allah yana da sirkai da suka ba shi auren wa ƴaƴansu. Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yadda gaba ɗayansu. Na'am. Qalat, sai Aisha ta ce, falaqadi a'ataqa bi tazawijihi iyyaha mi'ata ahli baitin min Banil Mustaliq. Ta ce sakamakon auren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa wannan baiwar Allah mai suna Juwairiya, sai da aka yanta mutum 100 daga cikin iyalan gidanta, wanda da duk an bayar da su a bayi ne. Kenan akan ci albarkacin mace kenan. Kenan yanzu misali mace idan ta auro mutum mai daraja, har yan uwanta za su iya fada cikin wannan darajar, za su iya fada cikin wannan albarka din. To laifi ne ka auri mace, bayan ka auri mace sai kai wa yan uwanta hidima? To menene yasa an ba laifi ba ne kuma idan kai wa yan uwanta hidima sai ce ya zama mijin kanta ce ko ya zama mijinta ce? To ko mijin kanta ce za a ce ko mijinta ce za a ce, in dai abin da kai sunan shi halas babu laifi. Jama'a, ko kun gane? Don haka an yanta mutum 100 daga cikin iyalan gidan su ita wannan Juwairiya sakamakon shigo ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Aisha ta ce, fa ma a'lamu imra'atan kanat a'azama barakatan ala qaumiha minha. Ta ce ban taɓa ganin wata mace da take da girman albarka a cikin al'ummar ta ba kamar Juwairiya. Allah madaukakin sarki ya kara mata yadda. Kun ji adalci irin na mutanen kirki, har yanzu tana yaban wannan baiwar Allah, duk ta zo ta aure mata miji ko, amma kun ji tana faɗa ta ce bata gama mai albarka mai daraja a cikin al'ummar ta ba da ta janyo wa mutanen ta albarka ba kamar ita. So gaskiya ne ma in mace ta aure mijinki ta aure miki miji, ba mijinki ta aura ba, mijinta ta aura. Da ke da ita duk sunan su miji, hakkinki iri ɗaya ne da nata. Saboda ka san mata suna irin wannan, sai ta ce ta aure min miji ko za ta auri mijin wanci. Saboda me zaki za ta auri mijin wancan? Mijinta za ta aura. Da mijin wancan ne da ba za ta je ta aure shi ba, ta zama matar shi ba kenan. Daga ran da aka daura aure ta zama matar shi, ta zama mijinta ta aura ba mijin wata ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. An Ibn Abbas, al-hadith al-thamin wal 20, hadisi na 28. An Ibn Abbas radiyallahu anhu qala, an karbo daga Ibn Abbas, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda, ya ce kanat Juwairiyatu, Juwairiyatu ta kasance ismuha Barra, ta kasance Barra, watan Barratu ma'ana nufi yantacciya, wadda da baiwa ce aka yanta. Kun gane? Fa hawwala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ismuha Juwairiyatu, sai manzon Allah ya canza sunan daga wancan Barra din ya mai da ta Juwairiyatu. Wa kana yakhrahu, ya kasance yana ki ayyu qala, yaji mutane suna cewa karaja min inda Barra, ya fita daga wajen yantacciya. Sai manzon Allah ya juye sunan ya mayar da ita Juwairiya. Jama'a kun gane? Saboda haka da ana ce mata Barra, kaga an ce mata yantacciya har yanzu da an dan goranta mata wani guri ta tsallako kenan a baya. Kun gane ko? Kamar a ce musulantacciya, ko kun gane? Ko yantacciya, ko da wata kaskantacciya ce aka yanta ta, domin babu daraja irin mace ta waye gari a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk gidan da take kafin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai gidan annabi daraja ba. Duk gidan da ba na annabi ba kaskantacce ne akan na annabi sallallahu alaihi wasallam. Su haka maimakon a goranta mata ta baro ƙaramin gida zuwa babban gida, a daina kiranta da wannan Barra, sai manzon Allah ya sa ake kiranta da Juwairiya. Akhrajahu Muslim al hadith tasu wal 20, hadisi na ainihin 29. An Ibn Abbas, an karɓo daga Ibn Abbas radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. An Juwairiya anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, kharaja min indiha, ya fita daga gurinta, bukuratan, da sassafe, hina sallar subh, ko a yayin sallar asuba, wa hiya fi masjidiha, a lokacin da ya fita ya batta tana cikin gurin sallarta. Thumma raja'a, sai ya dawo daga masallaci, ba'da an adha, bayan yayi ainihin wannan sallah ta duha, wa hiya jalisatu, tana zaune a wannan gurin. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ma zilti alal haulin lati faraqtuki alaiha, ashe har yanzu bai tashi daga gurin da na tafi na barki ba, kina gurin har yanzu bai tashi ba? Qalat na'am, sai ta ce eh ya Rasulullah, ina gurin a zaune. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi ce, Da haka ku saurara ku ji, addu'a ce da wasu zikirori annabi zai mata. Da haka duka ne yake bamu. Na'am, sai ya ce laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin thalatha marratin. Yace bayan na fita daga gurinki na faɗi wasu kalmomi guda huɗu sau uku. Kun gane? Yace law wuzinat bima qulti munzul yau, wanda sun fi abin da kika faɗa a yau gaba ɗaya. Yace lawazanat hunna, yace wallahi abin da zan gaya miki yanzu ya fi abin da kika faɗa gaba ɗayansu a yini. Wasu kalmomi ne sai ce na ce subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Allahu akbar. Da kun ji zikirin da ya koya mata guda huɗu. Yace wannan zikirorin guda huɗu ya fi abin da zaki faɗa gaba ɗaya a yinin yau. Ba annabi ya faɗa mata wannan zikirin ba ne domin abin da ta faɗa ba daidai ba ne. Annabi ya gaya mata wanda ya fi shi. Ai akwai abin da ya fi wani abin ko? Komin muhimmancin shi akwai abin da ya fi shi. Sai manzon Allah ya koya mata waɗannan zikirorin guda huɗu. Haka ƴan uwa ku riƙe shi. Kalmomi ne masu daraja da girma, ana so ka faɗi shi so uku. Jama'a kun gane? Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. In na faɗa ku faɗa. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. To da haka wannan kalmomin wadda ba ta taɓa faɗa ba yau ba ta faɗa. Daga yau Allah ya sa ki ci gaba da faɗa kenan har abada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi darajoji da falalolinsu. Kuma wallahi jama'a ina gaya muku irin waɗannan zikirorin idan kuka ji annabi ya faɗa ya ce a yi su, to wallahi ku riƙe su. Annabi duk abin da ya faɗa gaskiya ne, wahayi ne daga ubangijinsa. La yantiqu illa wahayin yuha. Baya faɗin wani abu face abin da aka yi masa wahayi akan shi. Su da haka wannan zikirin mun ba ku hadda shi zuwa sati na sama, kuma yau za mu cika alƙawarinmu na addu'ar da muka bayar ta wancan satin. Za a tsare ƙofar nan, kun gane me nake nufi? Yawa, 'yan hizba suna nan a ƙofar gida, mun ce da sun fuskanci mun kwasta shi su ƙaruso. Za a tsare gate ɗin makarantar nan, ba matar da za ta fita sai ta furta wannan kalma ɗin. Har wanda bata zo ba, da haka ta samu wanda ta zo ta gaya mata. Assalamu alaikum. Kowace mace ta shirya ko? Za mu karɓi haddar zikirin nan da aka ba sati na sama, kuma sati mai zuwa kuma za a karɓi wannan. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Duk matar da ta san, kun gane ko? Duk matar da ta san bata haddace wannan mato, ta gaggawa ta kira mijinta ta ce zan kasa ba da hadda kuma za a riƙe ni a nan makaranta har sai mako na sama. Da haka sai miki dakon abinci da ruwan sha da komai. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. In mu manta ba, addu'ar ita ce za ta amsa ko? Allahumma ajirni fi musibati ko wa akhlif li khairan minha. Ko ba ita bace? Kaga wannan loma to ma ta fi ta saukin faɗa baki ke. So da haka za a tsare ƙofar nan, kowace mace sai ta bayar. Kuma wallahi bari ku ji wannan zikirin, in ji matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ba wanda wata musiba za ta faɗa masa ya furta wannan addu'a face sai Allah ya bashi alkhairin wannan. Daga yanzu idan naira 1000 ki ta faɗi, ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ki gani in biki samu 2000 ko sama da haka ba. Idan mijinki ya sake ki, ki ce Allahu, ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ki gani in Allah bai baki mijin da yafi wancan ba. Jama'a ko kun gane me nake nufi? So da haka duk wani abu da ya same ki na bala'i, so ki iya bakin ƙoƙarin ki gurin ganin kin furta abin da zai zama alkhairi wanda addini ya yarda da shi. Ka san akwai masu matsala, in bala'i ya same su sai na shiga uku na lalace, ko ba haka suke cewa ba? Subhanallah, wannan kalmar ta munana. Wanda musiba ta faɗa musu cewa suke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Jama'a kun ji wannan ko? Sai waɗannan zikirori, waɗannan zikirori na yau: subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi. Abu na farko, Allah subhanahu wa ta'ala yana kaddara abin da ya so a kuma lokacin da ya so. ‘Yan uwa, ana yin mutuwa sosai safe da rana da dare. Ba ranar za a wayi gari face sai ka ji labarin wata ko wani ya rasu. So wannan duniyar ina ga muku ta gama karewa, abin da ya saura a cikin ta kaɗan ne. Kada kowa ya yaudari kansa ya shagaltu da neman duniya. Ku yi ƙoƙari ‘yan uwa musulmi, ku gyara alaƙar ku da Ubangijinku. Kowa a cikin mu nan ya fi kowa sanin kansa. Allah ne ya fi ka sanin kanka. Duk abin da kake aikatawa na alkhairi ka fi kowa sani. Duk abin da kake aikatawa na sharri kuma ka fi kowa sani. So haka ƴan uwa, kuma ji tsoron Allah, mu rinka tunawa da mutuwa. Wannan mutuwar dole sai an yi ta, walau ta zo da kyakkyawa, walau ta zo da mummuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kaifiyoyinta, Qur'ani ya gaya mana kaifiyoyinta. Wato dole dai ka mutu ka samu rahamar Allah, ko kuma dole ka mutu ka samu azabar Allah. Wato tun daga lokacin da zaka mutu zaka gane aljanna zaka je ko wuta. Tun daga lokacin da mala'ikan mutuwa ya tunkaro ka, na rantse muku da Allah zaka gane aljanna zaka je ko wuta. Kuma ku sani ba wanda ya san mutuwa sai wanda ya mutu. Duk yadda za mu karanta muku mutuwa, za mu karanta muku gwargwadon abin da muka sani. Amma wanda ya mutu shine ya san menene mutuwa. Da za a tayar da wanda ya mutu ya baka labarin abin da ya gani na mutuwa, da an ce kai wani abu ba bautar Allah ba da ba kai ba. Mutuwan nan za ta zo da siga ta farko mummuna, wasu kyakkyawa. Allah ka saba mu daga cikin masu mummuna. Allah sai da ya rantse da mala'iku ya ce wa nazi'ati garka. Allah ya ce ina yin rantsuwa da mala'iku masu sirare da ƙarfi. Wannan mutuwar za ta zo, mala'ikan mutuwa zai zo maka da shiga ta ban tsoro, ya daka ma tsawa, ya finciki ranka da garka. Lokacin da za a cire ran kuma ka ji balbalin bala'i da musifa kuma ya fi lokacin da ake cire ran. A sa ma ruwan wanka ka ji kamar dalma aka narka ake kwarayawa a jikinka. Jama'a, a zo ana naɗa ma kafani ka ji kamar leda aka narka ake nannaɗe jikinka da shi. A zo ana sa ka a makara ka ji kamar ƙarfe aka sa ya jajawo a wuta aka ɗauko ka aka ɗora a kai. Annabi ya ce da ɗayan ku zai ji ihun da gawa take gurin cire rai, musamman wadda ta yi mutuwa muna irin wannan. Annabi ya ce lasa'ika wallahi da sai kun suma, da za ku ji ihun da gawa take na ganin tashin hankali da ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in an zo ana tafiya da gawar za ta rinka aina ta zahabu na biha, ina za a kai ta gidan bala'i da musiba. Yasmi'u sautaha illa al-insan, duka halittu suna ji, mutane ba sa jin ihun baranta na a fasa kai ta. Masoyinka, ɗanka, ƙaninka, babanka shine zai ga za a sa ka a cikin kabari, an sa ka ga wata ƙofa ne, ce da Allah ku liƙe wancan ƙofar da ƙasa, gurin da zaka sha iska babu, a kawo duhu a dindima. Bayan mala'iku, bayan mutane suka sun binne ka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda suka binne ka ba su kai ga fita daga makabartar ba, Allah zai sa mala'iku su dawo da ranka, zaka ji tafiyar su suna komawa. Da za ka yi magana su da ka ce su dawo su ɗauke ka, gashi an dama da ranka. Mala'iku za su rinka jero ma tambayoyi da ba a taɓa tambayoyi na tashin hankali irin su ba. Tambaya ce dai akan menene addinin ka ko wane ne wanda aka turo zuwa gare ka ko menene littafin ka, wane ne ubangijin ka ko. Zai ga tambayoyi kamar masu sauƙi ne, tunda duk ka karanta a cikin littafin tauhidi, man rabbuka, waye kaza da sauransu ko. To na zai ma Allah tambayoyin da zama irin masu rikitarwa ne. Mala'ikan zai ce maka man rabbuka, kafin ka bashi amsa wani ya ce man nabiyuka, kafin ka bashi amsa ce ma dinuka. Watan tambayoyin za a rinka su kafin ka ba da wata amsa an jero maka wata. Lokaci guda ɗaya za ka ɗimoce ka rikice ka kasa ba da amsa. In ka kasa amsa wannan tambayar kabarori, sai mala'iku su tafi su juya su barka a cikin kabarin. A tanadi azaba a sa a cikin kabarin. Sannan daga kabarin ka za a buɗe wata ƙofa a sa wani five sai ya dangana da wutar jahannama. A rinka azabtar da kai daga azabar wutar jahannama tun kafin ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai sa annabi ya ce in kun binne mamaci, ku juya ku kalli alƙibla, ku nema masa sabati, cewar ku roƙi Allah ya amsa, ya bashi iko amsa wannan tambayoyin da za a yi masa. Wannan azaba ta cikin kabari da za a yi maka to su mun taɓa ce akan ta kiyama. Domin Qur'ani ya gaya mana walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usahum inda rabbihim rabbana absarna wasmi'ina farji'ina na'mal salihan inna muqinun. Allah ce za su ce sun ga bala'i da musifa, sun ji karan bala'i da musifa, ya Ubangiji ka mayar da mu duniya, na'amal salihan, za mu koma mu zama masu aikata aiki na ƙwarai, za mu yi sallah, azumi, zakka, sadaka da komai.
Inna muqinun, za mu zama masu yaƙini da duk abin da ka Albani yayi alfahari da mutuwar shi da kuma kasancewarsa mahaifi a gurin Albani. Muna roƙon Allah madaukakin sarki gafarta musu gaba da manya-manyan malamai sun yi iya bakin ƙoƙarin su gurin yin addu'o'i wa mahaifin ajiya, irin addu'o'in da aka yi wa ɗan a lokacin rayu, a lokacin da ya rasu. So manya-manyan mutane kuma sun zo an sallaci gawon mahaifin Albani da shi sakamakon ɗan nashi. Shi yasa in ɗanka ya zama mutumin kirki, in Allah da sai ka ci albarkacin shi. Sai mutanen kirki sun zo sun dabaibaye gawarka, sai mutanen kirki sun zo sun raka gawarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka samu mutane 40 wanda ba su shirka suka raka gawarka, ana kyauta zaton Allah zai yanta ka sakamakon haka, ka shiga aljanna, Allah ya yafi ma dukkan kurakuranka. So lalle duk wanda ya haifi ɗa na gari irin wannan, ko shakka babu yayi ribar haihuwa. Duk wanda ya haifi ɗa na gari yayi ribar haihuwa. Muna roƙon Allah ka sa ai musu zama na gari, ka sa su fi mu imani, su fi mu hankali, su fi mu natsuwa. Ubangiji subhanahu ta'ala ya ba mu ikon yin abin da ya kamata yadda bayan mutuwa mu za mu yi alfahari da abin da muka mutu muka bari. So ba yadda za kuma ɗanka ya zama na gari sai ka yi ƙoƙarin ɗora shi akan tafarki na daidai. Allah ka ji kan wanda suka rasu, Allah ka gafarta musu, Allah madaukakin sarki kuma ya sa su huta. To insha Allah za mu taƙaita a nan, sai Ubangiji subhanahu ta'ala ya kai mu sati na gaba. Sannan kuma akwai tambayoyi ko da za a amsa. Ina ganin tambaya guda biyu kaɗai za a amsa yau saboda lokaci. Wannan an duba su takardun nan?